Rashin ni'ima, rashin ni'ima, rashin ni'ima ta fara yawa ga maza kuma ga mata. To amma dai insha Allahu matsalar ku ta zo ƙarshe akan wannan gudunmawa da kuke da yawan tambayoyi da sauransu. To amma mun yi dogon bincike da nazari, insha Allah za mu ba da gudunmawa 100% akan wannan matsala take ɗan yawan addabar 'yan uwanmu mata da maza akan ƙarancin ni'ima. Za ka samu mace iya mace amma kuma tana da matsala ta rashin ni'ima. Kuma ce ga namijin iya namiji amma za a samu iya da ƙarancin ni'ima kuma da ƙarancin kuzari. To da yawan tambayoyi da ake iya samu a kan wasu mata da maza, sai muka yi nazari da dogon bincike akan wannan hanya za mu taimaka musu da yardar Allah. Sai kuma ya kamata mu ba da su akan abubuwan da muke cin su ba mu san amfanin su ba, sai in ka ɗauko wancan ka haɗa, ka ɗauko wancan ka haɗa, sai ya baka wani abu za ka yi amfani da shi a jikin lafiyarka. Shi ne muka nazari kuma Allah za mu ba da ɗari gudunmawar mu 100% akan wannan tafarki da yardar Allah. Abin za ka nema akan wannan fa'idodin, na farko dukkanin mu dai za mu yi sanin cucumber. Na biyu mu kuma kowa a cikinmu ya san karas. Na uku kuma a cikinmu kowa ya san ayaba. To duk wanda ya samu wannan, in dai matsala ce ta ni'ima ga ƴa mace ko ɗa namiji, in yi wani abin insha Allahu zai mana godiya kuma zai yi wa Annabi rahama salati. Ga abin za a nema domin a yi haɗa su domin a yi download ɗinsa. In ka same sannan ka samu blender. Na biyu ka samu ruwa. Na uku ka samu abarba. To ayaba kai, kuyi haƙuri. In ka samu ayaba kaman guda uku, in ka samu karas kaman guda biyu, in ka samu cucumber kaman guda ɗaya babba. In ka same su sai ka yayyanka cucumber nan ƙanana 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 ƙanana. In ka fahimta sai ka samu karas nan shi ma ka yanka shi ƙanana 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 ƙanana. Ka gane? Sai ka zuba shi a cikin blender sai ka markaɗa shi ya markaɗe ya markaɗe in yi diluting ya gaurayu. Sai ka ɗauko ayaban ita ma ka yanka ta ƙanana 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 ita ma haka nan. Sai ka haɗa ciki ita ma ka gauraya ka gauraya ka gauraya sai ka tabbatar ta gaurayu ta gaurayu ta diluting. Za ka samu haka ta yi kauri. Wannan juice ne amma na ga masu iyalai. In ka san baka da iyali kar ka yadda ka idan da ka samu ni'ima ta maka yawa jikin ko kuma samun matsala. Sai ka samu misalin bai wuce saura in ka tabbatar ka hakan nan. In kai hakan sai ka raba shi biyu kai da uwar gida. Misalin bai wuce saura minti 15 ba ku kwanta ko zuwa awa ɗaya duk dai. Ko ka ma sha da safe ma zuwa rana ba zai baka matsala ba. Amma in ka wani ɗan lokacin zuwa dare in za ka saduwar mu'amala ta aure tsakaninka da iyalinka, in dai ni'ima ce in Allah ya yarda ta zo ƙarshe. Kar ki tsawon lokaci zai bi jikinka kuma za ka warke akan wannan matsala ɗin. Shi ne wannan sirri akan matsalar da take ɗan iya addabar mu akan matsalar ni'ima maza da mata. In Allah ta zo ƙarshe. Mama ta da mutane da yin da masu tambaya za su yi ta ne a comment section. Haka zalika kuma duk mutumin da sun tambaya ne yi mana comment section da masu buƙatar product ɗin ko kuma kayan mu da suke da buƙata shine za su iya kiran mu kai tsaye ta lambar waya ko kuma da su akan manhaja na WhatsApp. Haka masu buƙatar mu za su iya biyan mu ta page ɗinmu na Facebook domin su ma su yi mana magana. Haka zalika akwai samun mu a group ɗinmu, duk masu buƙatar group ɗin description za su samu group ɗinmu na Telegram, za su yi haɗuwa mu haɗa su nan don mu ji damuwoyinsu. Insha Allahu za mu amsa ba da jimawa ba. Saboda wasu yana mana ƙarancin group yana isa da wuri, shine muka ci nan gwamnati buɗe Telegram saboda shi mutum ne ke ɗaukar sama da 20,000 mutane. Yasa duk muke son mu haɗa nan da masu tambayoyi da sauransu za mu ci gaba da gudunmawa da nazari. Haka zalika muna tatar da mutane da yin subscribe da danna ƙararrawa, sannan kuma muna ba da shawara da yin like domin su ƙara ƙarfin gwiwa kuma sannan su yi share ga sauran al'umma musulmi su ma su amfana. Kar su yi mugunta da mugunta muka sanar da ku su ma sirrin da ku sani ba. Haka muna ba da shawara ku satar da 'yan uwanmu su ma su amfana. Ina ga nan mu dakata, sannan matata da mutane abin sadaka mu cika mu ko naira baka yi wa Annabi rahama salati shine muke buƙata abun nan. Ina ga nan mu dakata. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.